Mu a tashar mota Zandar TV Benchcat. Yau mun kawo muku kaɗan daga cikin bayanin abin da ya faru a Niamey. Wato wani muhimmin abu wanda ya faru a daren 28 wayewar garin 29. Kamar yadda muka sani da wasu mutane mahara sun kawo hari a kusa da filin jirgi na babban birni a ƙasar tamu Jamhuriyar Nijar, Niamey. Za mu diba wasu muhimman abubuwa daga ciki da kuma dalilan da ya sanya kai tsaye aka hari wannan wuri mai muhimmanci ga ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Da farko dai, kamar yadda aka bayyana, maharan da suka zo a samar ababen hawa wanda har zuwa yanzu a hukumance ba a fito da sakamako ba, amma wasu shaidu wanda suka tabbatar da faruwan al'amarin sun shaida mana kan cewa maharan sun zo a mabambantan abubuwan hawa, inda wasu suka ce sun zo a saman babura ko wasu kuma suka ce sun zo a saman motoci. Amma dai kuma a saman me suka zo dai, sun iske jami'an tsaron mu cikin yanayi na shiri da kuma zaman jira ko ta kwana. Kamar da yadda bayanai suka tabbatar mana cewa bayan da jami'an tsaro suka yi musayar wuta da ɓangarorin masu ɗauke da makamai, inda aka yi musayar wuta daga misalin ƙarfe 11:20 zuwa ƙarfe 12, aka yi nasarar daƙile yunƙurin kai wannan ƙazamin harin a filin jirgi. Me ya sanya aka hari, wato aka hari wannan wuri mai muhimmanci ga ƙasar mu gabaki ɗaya? Kowa dai ya sani ƙasashen duniya suna da matuƙar adawa da duk wani ci gaba da ƙasashe za su samu da kuma yin dogon nazari da hange wajen ganin ta wata hanya ce za a dakatar da hulɗa da wasu ƙasashe ko kuma a ba wasu ƙasashe tsoro akan shigowa cikin ƙasashe su zuba hannun jari ko kuma wata harka ta kasuwanci. Hakan ya sanya gadan-gadan aka hari wannan wuri mai muhimmanci a ƙasar tamu Jamhuriyar Nijar. Amma kasantuwar cewa FDS mazajen fama ne, jami'ai ne wanda ba su sha baya a filin daga. Sun yi nasarar shayo kan al'amarin cikin ƙanƙanin lokaci ƙasa da minti 40. Kuma an tabbatar da cewa an fatattaki da dama daga ciki, kuma akwai hotuna da bidiyoyi na musamman wanda shaidun gani da ido suka samar mana wanda abin ya faru wato a kan idonsu. Mun samu hotuna da bidiyoyi, sai dai kasantuwar dokoki na réseaux sociaux ɗora su zai yi mana wuya. Amma dai ba shakka an kama mutane da dama, wasu da rai, wasu kuma jami'an tsaro sun ga bayan su. Wannan abu yana nuni da cewa FDS a kowane lokaci a cikin shiri suke. Daga bisani kuma muna ƙara kira ga al'ummar mu, musamman ma mazaje na wato mazauna karkara, akan cewa wannan abu lallai ya zo mana da bazata. Yanda aka waye kan al'ummar Nijar akan bayar da gudunmawa kai tsaye ga duk wani abun da ba yarda da shi ba ga mutanen da suke zirga-zirga a yankunan karkara kafin su ƙaraso cikin birane. Ba shakka mun ga kasawar mutanen da suke zaune a kewayen Niamey, kasantuwar cewa ba su sanar da jami'an tsaro wannan al'amari ba. Idan muka diba mahimmancin da yake akwai wajen daƙile wannan hari da mutanen nan suka kawo, wato abu ne wanda ya fi ƙarfin a masalta shi, domin mutanen nan sun yi shiri da tanadi akan cewa ko ta wani halin ƙaƙa sai sun tayar da tarzoma, sun sanya wata babba asara a filin jirgi. Amma FDS wanda suke shirye su ba da duk wani abu da suke da shi domin ƙasar mu suka daƙile wannan abu gabaki ɗaya. A halin yanzu ba za a iya ƙiyasta adadin baburan da suka zo wannan wuri ba har sai hukumomi sun fito da bayanai, amma ba shakka babura sama da 100 sun zo wannan wurin kamar yadda shaidun gani da ido suka bayyana. To kenan akwai wani babban abu ko kuma wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata mu fahimta a wannan wuri. Idan ba mu mance ba, a lokacin da ya gabata ƙasar Mali aka yi yunƙurin kai ƙazamin harin wannan, inda wasu suke ta yaɗa jita-jita, wasu abubuwa marasa asali bare tushe. Amma dai FDS namu na ƙasar Nijar sun yi makamancin abin da FAMa na ƙasar Mali suka yi. Ba shakka wannan abu wallahi babban nasara ce, kuma dole ne mu ci gaba da yin addu'a Allahu subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare ƙasar mu da jami'an tsaron mu. Muna ƙara kira ga al'ummar mu mu guji yaɗa jita-jita, domin na ga wasu suna amfani da wannan damar wajen yaɗa abubuwan da ransu yake so, wasu su yaɗa gaskiya, wasu kuma su yaɗa ba alkhairi ba. Kuma dai menene, ka faɗa alkhairi akan ƙasar ka shi yafi, ko da kuwa gaskiya ce za ka faɗi. Bare ma duk wani abun da za ka faɗi na sani akasin gaskiya ne. Wasu mutane da dama sun tuntuɓe mu akan mu yi musu ƙarin bayani, mun jinkirta ne, mun zaɓi mu yi shiru da bakin mu domin mu san gaskiyar abin da ya faru kafin mu ci wani abu, ko da kuwa me za mu ci. Idan muka kula da abubuwan da suke faruwa a kafofin yaɗa labarai a halin yanzu, ba shakka akwai abin ban tsoro. Domin wasu suna daga cikin mutanen da suke hura wuta ko kuma suke rikirkita kan al'umma akan makamancin wannan abun idan ya faru. Ya kamata ka yi shiru da bakinka idan har baka san gaskiyar abu ba, to kada ka ce komai, ka ƙyale har lokacin da ka fahimci abun kafin ka ce wani abu. Daga bisani kuma jami'an tsaro sun yi kira ga al'ummar ƙasa akan su guji fitowa lokacin da makamancin wannan abun yake faruwa, domin wannan abu yana kawo ruɗani ga aikin jami'an tsaro. Lokacin da jami'an tsaro suka fusata suke kan wannan aikin, to akwai matsala. Ba su so su ringa ganin fararen hula suna shawagi, ya kasance suna cikin gida ana killace. Daga ƙarshe kiran da zan yi, Ba zai wuce mu ci gaba da sa jami'an tsaron mu cikin addu'a ba. Mai fatan Allah mai kowa mai komai shi yake bada komai. Wannan nasarorin da jami'an tsaron mu suke samu ba wa iya wasu bace ba, a'a, kyauta ce daga Allah. Saboda haka muna ƙara addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare mana FDS mu, ya ci gaba da ba su nasara a duk wata fafatawa da zai su yi da mutane masu ɗauke da makamai. Wannan ƙasar da Nijar ba mu da wata ƙasa bayan ita, duk wani abu wanda zai taɓa martabarta ko kuma ya kawo mana ci baya a cikinta, ba shakka mu bai kawo. A matsayinka na ɗan Nijar, idan har Nijar ɗin ta ci gaba, wallahi ko baka san ƙasar, ko da kai ba kowa bane cikin ƙasar, wannan ci gaba ne. Ka bugi ƙirji ka ce ƙasar ka ce ta kai wannan mataki. Ko da ko kai ba kowa bane, idan har wani abu mara daɗi ya faru ga ƙasar, ko da ko baka da komai a cikin ƙasar, ba shakka wannan abu ya taɓa martaba da ƙimar ka. Saboda haka fatan mu shine wannan ƙasar da muke ƙauna, wannan ƙasar da bamu da wata bayan ita, Allah mai kowa mai komai ya kare mana ita, ya kare mana shugaban.